Ahalin sunna, ku gaya mana a ina Allah ya ce sihirin nan zai wa manzo Allah tasiri? A ina manzo Allah ya ce sihirin nan ya min tasiri? Kuma cewa gashi ku kuka rawaito wannan abun kuka
Tunatarwa da faɗakarwa.
Ko don haka ce can yau asirin yau annabi tasiri, sai ya ji yana aikata wani abu amma bai aika ba. Ka gani yake cewa walam yu'athir hadha ala ma yunzalu alaihi min alwahyi, amma haka bai tasiri akan abin da ake so kan masa na wahayi ba, la hifzan wala balaga. Wato can annabi ya ji a ce yana ta ɗimuwarsa, yana can ƙarƙashin control ɗin shaidanu, sai bayan ya gama shikenan sai aka dawo kuma aka ci gaba da harkar annabta.
Na'am, ma'ana tabligi ya ci gaba.
Kafin Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka. Allah ya ce bai rabu da annabi ba. A nan Allah ya rabu da annabi ne ya bar shi tasirin ƙarƙashin tasirin sihiri har ya ɗau wasu kwanaki ana ta kwantarol ɗinsa. Sai bayan an gama sai kuma aka zo. Yanzu waɗanda suka ce ba su yadda da wannan ruwaya ba, sunansu ahalin sunna ko ku ya ce wa qad za'ama ba'dun nasi anna hadha alhaditha munkarun wa annahu laysa bi sahih. Yace wasu sashin mutane sirriya cewa wai wannan hadisin munkari ne, abin ki ne, bai inganta ba. Li'annahu law thabata, domin da ya tabbata suhira annahu suhira, cewa an wa annabi sihiri, la sadaqa qawlu zalimin in tattabi'una illa rajulan mashhura. Wa qala, ya aya take, wa qala zalimuna ko in tattabi'una illa rajulan mashhura.
wa qala zalimuna
Azzalimai suka ce ai ba wani annabi wanda kuke bi ba annabi ba ne, mutum ne kawai daman an masa sihiri. Da Allah magana nan ba haka ba ne, haka ne mana. Allah ya kora cewa annabi menene, annabi menene, tasiri ba zai hau kan annabi ba. Shi isa suka ce ai ba wani muke bi ba sai wa mutumin da yake sihiri ya masa tasiri. Yake cewa walakin raddul hadisi. To ahlus sunna me ra'ayin ku? Walakin raddul ahadith sahiha bi mithli hadhihi al-ilal al-barida la yajuz. Bai halatta ya ce amma mu ce mun yi raddin hadisai ingantattu da irin waɗannan dalilai masu marasa ma'ana. Ayar Ƙur'ani aka kafa ta ce annabi ba zai tasiri, sihiri ba zai mata tasiri ba, shedan ba zai mata tasiri ba, duk ayyukan annabi daidai ne. Ku kuka zo kuka ce wai wannan dalilan banza ne, waɗanda suka faɗa ba daidai suka yi ba. Kaji yan ahalin sunna ɗin kenan. Shine mutane ku kwantar da hankalinku. Na faɗa na ƙara maimaita, wallahi ɗan galawandan mutum, maƙala muryar mutum ya ce shi ahalus sunna ne, tsefa gemunsa, wallahi kada ya ruɗe ku. In ya ce sunna sunna, a zauna a taddale sunnan nan tawaye. Ƙur'ani ƙarare ya gaya mana ko wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura ma wadda aka rabbuka wa ma qala ma bi sahibikum min jinna.
Wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna baynaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati
hijaban mastura. Haka Allah ya gaya mana.
Na'am.
Amma suka zo suka ce a'a. To yanzu kai da ka ce ka gaya mana a ina annabi ya ce sihirin nan ya nema tasiri.
Na'am.
Nan ai kun rawaito ne kun ce Aisha. Ahlus sunna ku gaya mana a ina Allah ya ce sihirin nan zai wa manzo Allah tasiri. A ina manzo Allah ya ce sihirin nan ya min tasiri? Kuma cewa gashi ku kuka rawaito wannan abun, kuka ce an ce kaza, har ya ce to an sauka min da aya.
Na'am.
Sai ya ce wa amma sihiru, ka gani, ya'ani bima ja'a bihi. Na'am.
Minti 5 ya rage mana.
To ka gani shine yake ta suke ta li'anna al-mushrikeena yaquluna in tattabi'una illa rajulan mashhura, ya'ani bima ja'a bihi. Wai ai fassara wannan a'a ta keɓanta da lokacin wahayinsa. To ai a wahayin ma kun ce shedan ya jefa ma aya. Shi yasa na ga muku maganar banza suke. Sun ce annabi ai kuskurensa a cikin wahayi baya, amma me suke nufi? Suka ce shedan zai jefa masa ayar. In ya jefa masa ayar daga baya ne sai bayan wasu lokaci sai a bayyana a ce a ayar nan fa da aka saukan maka fa ta shedan ce.
Kuma har ya karanta
Har ya karanta mutane. Don haka wannan magana da suka faɗa, yaushe ne su gaya mana yaushe ne annabi yake rayuwa ba addini ba, yaushe ne annabi ba isar da sako yake ba, yaushe ne annabi yake dan zaman banza? Su gaya mana yaushe ne.
Saboda su tabbatar da wannan shegantakar suka ce suka faɗi wannan abin. Ka gani? Wannan shine magana su, wai cewa ba zai tasiri a kansa ba wajen isar da saƙo. A'a, mun ga sun ce garani kuma ta inganta.
Haka suka ce.
Don haka shaidan ne ya tasiri a can, a wajen wahayin ma shaidan ya tasiri. Yana annabi yana sallah, suka ce shaidan da zuwa yake takura masa.
Subhanallah.
Haka ne ko ba haka bane? Amma baya zama wuri ɗaya da Umar.
Wai ba sa ma haɗa hanya.
Eh.
In shaidan
Ka gani, malam, za mu iya nuna wani littafin?
Suna kauce hanya. Na minti 4 da ya rage.
A to babu matsala, za mu iya ɗan nuna.
Na'am.
Wannan malaman nasu su Ibnu Baz ma haka suka faɗa, Majmu'u Fatawa na Ibnu Baz a cikin wato juzi'i na 8. Shi ma yake faɗa cewa menene wannan maganan, wai kaifa suhira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka masu tambaya da ayoyin Qur'ani suke tambaya, bari mu karanta tambayoyin, tana da muhimmanci.
Na'am.
Suka ce ya aka yi wa annabi sihiri? Tambaya ta shida, kaifa yusaharu rasulu sallallahu alaihi wasallama wallahu yaqulu lahu, alhalin Allah yana cewa da shi wallahu ya'simuka minan nasi, Allah ya kare ka daga mutane.
Wallahu
Za su in suka yi sihirin ba zai iya ma tasiri ba. Wa kaifa yusaharu wa huwa yatalaqqa alwahyi? Magana ce ta hankali, ta yaya za a yi masa sihiri alhalin yana karɓar wahayi an rabbihi, daga ubangijinsa, wa yuballighu zalika lil muslimina, ya isa wa musulmai. Yanzu a wannan kwanakin fa ba kwanakin addini akai ba, musulmai ba su da daman mu'mine su je su tambayi manzon Allah, to yana can an sa shi a turu, wala Allah, wal iyadu billahi, saboda amma sihiri ya haukace, wal iyadu billahi, control ɗinsa yana hannun aljanu da shaidanu, suna yin control ɗinsa, yana ta abubuwa. Shi Allah kaɗai ya san me suka faɗa yayi, suka saka ya.
To akara makala, tunda suka ce ma yana kusantar mata.
Ka gani, wataƙila tsirara suke faɗa, Wal iyadu billahi.
Yi mana. Sosai.
Za su ga ya cire kayansa, wala Allah yana abu, haka suka faɗa cewa yana kaza, wal iyadu billahi. Tur da wannan magana. Suke ce fa kaifa yuballighu wa huwa mashhurun? A tsawon wannan lokacin da kuka ce kwanakin da yayi an masa sihiri, sai ya zai isar da sako? Wa qaulul kuffari wal mushrikina, ka gani, wa qaulul kuffari wal mushrikina in tattabi'una illa rajulan mashhura. Ga kafirai da mushrikai suna cewa ai ba wanda kuke bi sai mutumin wanda sihiri ya masa tasiri. Ko ta tabbata ko bata tabbata ba a wannan magana awon annabi sihiri ya mata tasiri? Yanzu a wannan tsawon kwanakin da annabi yayi, wa suke bi?
To
Ko kuma sun daina bin sa a wannan lokacin? Ai abu ne waƙi, reality ne wannan, real ne wannan, wani abu ne wanda yake tabbas. Yake ce hadha sabat, shi yanzu ba ruwansa, shi Ibn al-Uthaymin, waɗannan mutanen ba ruwansu da wata ayar Qur'ani ta ƙaryata ko bata ƙaryata ba. A'a, ma'aunin ba alqur'ani bane, ma'aunin ba alqur'ani bane. Malam Mustafa, waye ma'aunin? Hadha thabata fi al-hadith as-sahih. Kawai a ma'aunin shine hadisi, ba alqur'ani ba. Wannan hasbuna kitabullahi din ita ce. Kafin ce ni ba ruwansu, ba ruwansu ya duk da wannan ayoyin da aka kafa masa, ya kamata alal aqalli ya kalli ayoyin. La, ba ruwansa. Ai hadisi ne, ka gani, wa qamat da yake cewa wa inda, ka gani, hadha thabata fil hadith as-sahih annahu waqa'a fil Madina. Hadisi ingantacce wajen sanadin sa ya zo mana cewa haka ta faru ga annabi a Madina, wannan abin da aka ce yana yi haka ne. Amma wa inda mastaqarra al-wahyu واستقرت الرسالة وقامت دلائل النبوة وصدق الرسالة ونصر الله نبيه على المشركين وأذلهم، تعرض له شخص من اليهود يدعى لبيد بن الأعصم فعمل له سحرا في مسط ومشاطة وجف